Saboda haka wallahi la'azimu a rayuwata, matuƙar ba wannan Kwankwaso ya janye ba. Yana ganin ya ci mutuncin banza, ya wulakantar da banza, mu wofi ne a wurinsa. Mahaifina ya rasu yana cewa gaba tana nan ko ya mutu. To billahi la'azimu ni ma na yarda na ansa kiran nasa, mu yi gaban har mu mutu. Mutum ya fito mu fito. Kwanaki ma na je yana gaya wa mai girma shugaban ƙasa cewar 2027 idan ta zo, ko ai yadda suke so ne ko ai mutuwar kasko. To a gaya masa ya zo mu fara mutuwar kasko din a wannan ƙananan hukumomin da za a yi zaɓen su.
Ko kun shirya?
Mu mun shirya wallahi. In dai burinsa a yi mutuwar kasko, to ku gaya masa ya zo a yi mutuwar kaskon a shirin zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a Doguwa da Tudun Wada. Magana ne yi akan abin da ya shafi Kwankwaso. Kuma Kwankwason nan lokacin da ya tasa maganar jam'i ya yi. Kai a sanar da shugabannin nan na jam'iyyar APC na jihar Kano, wallahi mun fi ƙarfinsu. Har a cikin furucinsa ya ce musu banzaye. Kalmar banzaye. Shugabannin APC banzaye. Sun je suna wa shugaban ƙasa ƙarya. Kaga ko kana so ko baka so, in kace shugabannin APC na jihar Kano, ko da ko a matakin local government ne, ina cikin wannan hurumin. Saboda haka sai naga idan ba wanda zai iya tsame kansa daga wannan kalma ta banzanci da ya gaya masa, ni zan iya tsame kaina. A gaya ma Rabi'u Musa Kwankwaso ni ba banza bane. Yanzu Alhaji, yanzu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duk irin rawar da na taka ta taimakonsa a siyasance na biyayya da shi, yau ta yi bacin da mahaifina zai rasu ya kasa cewa da ni Allah ya ji kan Alhaji, ko da a titi ne mun haɗu. Ya kasa turo saƙo na wakilai su wakilce shi a wa 'yan uwana wadda ya san su ta'aziyya, ko a wa mahaifiyata wadda 'yar garinsu ce a mata ta'aziyya Alhaji ya rasu.
Saboda haka a wurinka wannan shine ya rusa ginin duk zumunci da amincin da yake
So wannan gaskiya shine bashin da nake bin Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ni har abada ba zan yafa wannan ba. Lokacin da ya je Tudun Wada, lokacin nan ina ta damuwa da wannan bashin da nake bin sa ne, ya kamata ya mun ta'aziyya, bai yi ba. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso da ya hau droma, abin da yake cewa shine masoyanmu, magoya bayanmu da kuke karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, mun san halin da kuke ciki na yadda maƙiyanmu suka kuntata muku, suka sa ku a gaba. Bai kama suna ya ce Alhassan Ado ba. Maƙiyanmu suka kuntata muku, suka tasa ku a gaba. To ku taya ni da roƙon Allah, yadda suka kuntata muku, su ma Allah ya kuntata wa kakansu. Ya sake yin gaba, taro ya ziga shi, ya faɗa da bakinsa, ya ce kuma ku gaya musu ta bakin waƙar Shata da yake waƙar Gagara Badau, a gaya musu gabanmu tana nan ko ka mutu baba. Haba, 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 shaka, haba, ai cin mutuncin yayi yawa. Saboda haka wallahi la'azimu a rayuwata, matuƙar ba wannan Kwankwaso ya janye ba. Yana ganin ya ci mutuncin banza, ya wulakantar da banza, mu wofi ne a wurinsa. Mahaifina ya rasu yana cewa gaba tana nan ko ya mutu. To billahi la'azimu ni ma na yarda na ansa kiran nasa, mu yi gaban har mu mutu. Ni ma jagora ne, ba wai a matakin yanki na kawai ba, ni ma jagora ne a matakin jiha, kuma jagora ne a matakin ƙasa a yau. Duk abin da za a yi na hidimar jam'iyyar APC a Najeriya ana kira, domin ni memba ne na NEC. Tun farko muke gaya wa duniya cewa na farko dai an yi kuskure da aka zaɓi jam'iyyar NNPP ta samu damar zama gwamnan jihar Kano, domin zaɓe ne wanda zaka iya cewa baba na ɗaka gemu na waje. Zaɓen gwamnan jihar Kano a yanzu, da girmamawa gare shi da kuma girmamawa ga ofishinsa, wallahi al'azimu tarnaki aka yi wa tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, domin kowa zai yarda da ni cewar Rabi'u Musa Kwankwaso dai yanzu shine ya yi nasarar zama gwamna karo na uku. Kuma kaga irin wannan abin da yake na shiga sharaf ba shanu, na wuce gona da iri, yana daɗa nuna wa duniya cewar ashe dai Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu shine gwamnan Kano ba Abba ba. Kuma mu ba za mu zama 'yan siyasa matsorata ba, kawai mu runguma hannu ana zaɓe, ko zaɓen ƙarya ne shi kenan sai mu runguma hannu ana zaɓe, ana kallon mu a matsayin mun kasa shiga zaɓe. A'a.
Wato ku ba matsorata bane.
Ba dai a Doguwa ko Tudun Wada ba. Mutum ya fito mu fito. Kwanaki ma na je yana gaya wa mai girma shugaban ƙasa cewar 2027 idan ta zo, ko ai yadda suke so ne ko ai mutuwar kasko. To a gaya masa ya zo mu fara mutuwar kasko din a wannan ƙananan hukumomin da za a yi zaɓen su.
Ko kun shirya?
Mu mun shirya wallahi. In dai burinsa a yi mutuwar kasko, to ku gaya masa ya zo a yi mutuwar kaskon a shirin zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a Doguwa da Tudun Wada. Zaɓe a aji akwatu, a jefa ƙuri'a, a ƙirga, mu tsare, kuma bi izinin mu za mu yi nasara.